Tallafi. Saboda haka ƙofa buɗe take. Akwai marayu birjit, kuma yadda muka sani an yi marayu na haɗarurrukan mota, uwayensu sun rasu sun basu. An yi marayu na ciwon wata, an rasu an basu. Daɗin daɗawa, a wannan jiha yanzu akwai marayu waɗanda an kashe uwayensu ne sanadiyar rikicin da aka yi ta yi a wannan jiha tamu. Saboda haka adadin marayun ya ƙaru. Ana buƙatar hannun taimako, ƙungiyoyi na cikin gida da na waje su zo su kama ma gwamnati bisa nata taimako da ta kai, su kama ya zama da marayun nan an gwada musu gata, an sauƙaƙa musu da irin waɗannan manyan lalurori. Wannan rana rana ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kulawa da marayu. Majalisar Ɗinkin Duniya tana koyi ne a hankali a hankali da addinin Musulunci. Muna fata nan gaba ta koma Majalisar Shari'ar Musulunci ta Duniya. Muna mata fata haka. Wannan aro ne ta yi. Mu al'ummar musulmi, mu adda wagga rana da ya kamata muna keɓe ta cikin shekara, mu yi godiya ga Allah, mu tallafa marayu, mu gwada tausayin mu zuwa gare su. Aƙalla duk shekara ko ma duk wata ko ma duk azumi, a ce muna zaƙulo marayu, mu gwadi tausaya mu gare su, kuma mu aje shi rana ta taruwa duk ta kewayo a yi. Ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ita ma aro ne ta yi ga Musulunci. Muna godiya waɗanda sun ka halarta wannan wuri. Yaran nan kowa an ɗan tsakura masa kyauta, 'yan mata an ba su gadajen gado da hilalla ne da kuɗaɗe, kuma maza an ba su kayan ƙanshi da na wanki da 'yan kuɗaɗe. Daga cikin marayu 40,000 da 'yan kai da wagga hukuma take da su, kuma zakka da wakafi ta jihar Zamfara. Muna godiya, matuƙar godiya mai daraja gwamna, Gwamna Muhammad Bello Matawalle, da yake taimaka ma wannan hukuma ƙwarai wajen kulawa da kason kwangila da ake bayarwa. Yana tilasta ma hukumomin gwamnati tabbatar sun ba da wannan kaso a matsayin wakafi ga wannan hukuma domin ci gaba da tallafa ma irin waɗannan marayu. Haka muna godiya ga ɗaiɗaikun mutane da ke ba da nasu wakafi da zakka domin su ga an ci gaba da taimaka ma waɗannan marayu da sauran masu ɗan ƙarfi. Kamar yadda muke godiya ga majalisa da duk abin da ya shahi doka ta tabbatar da a anshi waɗannan haƙoƙa, za ta yi tsaye ta ga sai ta sa mata hannu. Muna ƙarin godiya gare ta akan wannan. Muna godiya ga shugabannin hukumomi da ka yin tsaye su ga an cire wannan kaso na 2% na kwangila domin a kawo ma wannan hukuma. Wanda ya halarta wannan wuri, muna roƙon Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya ba da ladan kulawa da marayu. Allah kuma ya ɗaukaka waɗannan marayu, ya masu gata. Mu kuma Allah su ƙara kare mu da rayuwa baki ɗaya. Muna tawassuli da wannan aiki zuwa ga Allah. Allah ka tausaya muna, ka yaye muna fitintinu da musibu da muke fama da su a wannan jiha tamu, da wannan yanki namu, da wannan ƙasa tamu. Muna tawassuli da irin wannan aiki, Allah ya karɓa muna, Allah ya karɓa ya yaye muna fitintinu, Allah ya kawo muna agaji, ya kawo muna gudunmuwa, Allah ya ɗauke muna waɗannan fitintunu bisa tawassuli da irin waɗannan ayyuka da muke yi. Muna da Fatiha, Allah ya ƙara saukar muna da alherinsa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.